خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Juma'a 11 ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya daidai da 13 ga watan 5 miladiyar shekara ta 2022. ‘Yan uwa, a huɗubar mu ta yau insha Allah za mu yi tsokaci game da girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga farko dai mu sani shi son ma'aiki karan kanshi ibada ne. Son ma'aiki ibada ne wanda a Allah zai baka lada akan wannan son da kake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daidai yake da kai wani aiki na ibada. Duk wanda baya son ma'aiki shi ba a ko considering ɗin cewa ƙiyayya da ma'aiki kafirci ne. Ƙiyayya da wani ɗan uwanka da mi da sauransu duka kaba'ira ne, babban zunubi ne. Amma mutum yana ƙulla alaƙa ƙiyayya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take yanke ya kafirta. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Imanin ɗayanku ba zai cika ba sai na kasance ni ne mafi soyuwa a wajen shi fiye da yadda yake son kanshi shi mutum, fiye da yadda yake son mahaifin shi, fiye da yadda yake son 'ya'yan shi da sauran mutane na duniya baki ɗaya. In ya zama kana son kanka fiye da yadda kake son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to har yanzu imanin ka bai tabbata ba. Ko kana son matarka ko 'ya'yanka ko wani daban fiye da yadda kake son ma'aiki, to har yanzu imanin ka bai tabbata ba, bai cika ba. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda ne Sayyidina Umar khalifa na biyu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, surikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi yana auren yas Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sai yake ce ma ya Rasulullah, wallahi duk duniya na fi son ka fiye da kowa idan aka cire ni aka cire iyayena. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Sayyidina Umar, har yanzu dai imanin bai cika ba ya Umar. Sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, wallahi na fi son ka fiye da kowa in bancin kaina ni karan kaina, wato har yanzu har da iyayen shi. Annabi ya ce hatta al'ana ya Umar, har yanzu ya kai Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, wallahi na rantse da Allah ina son ka fiye da kowa har da kaina. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa al'ana al'ana ya Umar, yanzu yanzu ka iso, yanzu yanzu imanin ya cika. Don haka sai ka so annabi sallallahu alaihi wasallam yadda kake son kanka. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ce yadda al'amarin yake fa, wala mutane ba imanin su bai cika har sai sun saka kai ne mai hukunci.
Idan suka sa ka kai ne mai hukunci, kuma kada su ji wani ƙyashi, wani ƙaiƙayi a cikin zukatansu. Sannan duk abin da ka yi hukunci ya Rasulallah, su miƙa wuya su sallama maka ba tare da tantama ba, sannan imani su ya cika. Don haka son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ibada ce. Cikin son da annabi ake son kawa annabi, wanda Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya faɗa, yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haƙiƙa Allah, karin Allah da kanshi ba, da mala'ikun shi irin su Sayyidina Jibril da sauran mala'iku waɗanda ba mu sani ba, wanda Allah kawai ya san yawansu, dukkansu Allah ya ce yusalluna 'alan nabi, suna salati, suna neman gafara, suna addu'a ga annabi. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku yi salati ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ku samu tsira, tsiran gaske. Dan shi ne cikin abin da sallar ka ba ta cika sai ka yi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dai tun tashin farko attahiyatu lillah, in baka yi ta ba babu sallah. Attahiyatu azzakiyatu tayyibatu salawatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sallar ka ba ta cika sai da salatin nan na annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sallar ka ba ta, a wajen wasu malamai sun tafi idan ma baka yi salatul Ibrahimiyya ba babu sallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. In baka yi ba a kowace sallah. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam darajar shi duk wanda ka sani mace ta haifa, kai ba ma mutane ba har aljannu da mala'iku babu wanda ya kai darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babu shi. Mace mai haihuwa bata taɓa haihuwa ɗa wanda ya kai darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ne kake ganin musuluncin kaka cokan bai cika in yanzu mutum ya zo ba musulmi ba ne, cikin sharaɗi ya zama musulmi, bayan ya ce ashhadu an la ilaha illallah sai ya ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Amma da ya ce ashhadu an la ilaha illallah bai yadda da ashhadu anna muhammadar rasulullah ba, imanin shi bai cika ba. Don haka dole mu girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine cikon imaninmu. In kuma muna son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dole kuma mu yi kariya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar da su sahabban nan waɗanda aka aiko sun yi kariya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun yi kariya ga bakinsu, sun yi kariya da jikinsu, sun yi kariya da kuɗinsu da matsayinsu suka wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In muka shiga kisoshi za mu ga kisoshi daban-daban irin da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga irin yadda sahabbai irin su Abu Dujana da sauransu da aka zo wajen yaƙi ana ruwan kibau da masu, sai ga su sun tara bayansu, sun tara bayansu kibau da masu su samu jikinsu. Fidaka wa abiya wa abi wa ummi ya Rasulullah. In sahabbai ke faɗa haka, in dai kowa zai mutu har uwata da ubana, haka sahabbai ke cewa domin kai ka tsira ya Rasulullah, na yadda da haka. Su kare jikinsu lokacin da aka zo aka koran mahara a yaƙin Uhud, sai ga sahabbai suna tambayan ina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce musu annabi yana nan lafiya lau, babu wani abin mugun abu da ya same shi, suka ce duk abin da ya faru ko mutum nawa aka kashe, Duba mutanen da aka kashe a yaƙin Uhud, wajen mutum 70 da 'yan kai. Sai ga suna cewa komai mai sauƙi ne in dai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa lafiyar shi. Sahabbai kenan ba. Don haka dole mu yi kariya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da girmanmu da alƙalummanmu da kuɗinmu. Kuma a kowane lokaci duk wanda ya zama ana taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana taɓa mutuncin shi, bai jin ciwo kuma bai yin kariya saboda wani dalili, imanin shi bai cika ba. Bal ma abin da malamai suka ce, ana gudun yayi mutuwa ta munafunci. A kwanan nan jiya jiya a garin Sokoto mun ji abin da ya faru ta wata maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, maƙiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maƙiya musulunci. Aka samu ta zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ba hiyase ba ne, wadda take mentor ɗinsu, wadda take kula da su, ta tabbatar da wannan al'amarin cewa wannan ɗabi'a ta ce. An yi ta kawo ta ƙara, ta yi ta mata magana, amma ba ta bari ba. Sannan abin da ya yi leading zuwa ga wannan aiki aka kashe ta shine gashi a record. Wai suna group abin nan WhatsApp. Kun san mutane ba su tsaya akan dalilin da yasa aka buɗe group WhatsApp. Sai ga mutum an ce wannan group na kaza ne, sai shi ta jefe ya sa duk post ɗin da ya ga dama. Za a ce wannan professional group ne, amma sai ga mutane suna sa wasu abubuwa da ba saboda shi aka yi wannan group ɗin ba. Mun ji haka. Kowa da musulmi da wanda ba musulmi duk suna da wannan. All they are victim. To saboda wani ya saka wani post na yabo ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ta fito tana zage-zage. Wai ya za a yi wani annabi, annabin kaza ta yi zagi? To wannan shi ya leading matasa na wannan makaranta kai har aka fitar da wannan yarinya har cikin hostel ɗin da aka jawo ta, aka yi mata duka, aka kama jifa ta har dai aka kashe ta. A ƙarshe kuma bayan sun kashe ta bai isa ba, suka ɗauko taya ta abin nan suka hasa mata wuta, suka ƙona ta. Babu cewa wannan abin haka ya kamata a yi, waton matasa ko mutane su ɗauki hukunci ga hannunsu, ba haka ya kamata a yi ba. Abin da ya kamata a yi, duk wani abu rashin daidai a kai ma hukuma. Hukuma ta duba, ta tabbatar, sannan a ɗauki mataki. Wannan shi ne tsari na shari'a, shi aka yadda da shi. Amma yanzu ina tambayar ku, ba ni justifying ɗin wannan, amma lokacin da hukuma ta ƙi ɗaukan matakin da ya kamata fa, sau nawa aka zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ƙasar nan? Wannan kamfani na This Day newspaper ya yi abin nan hoton cartoons na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zagin ma'aiki, me aka yi? Kamfanin ba har gwamnatin Goodluck muka ji cewa ta ba biya su kuɗi ba, suna cikin abubuwan da aka kai su EFCC, kuɗin wai su gyara wajensu. So nawa aka zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka sake jin wani abu? Don haka ba muna justifying ɗin wannan ba, amma muna ganin sakaci da munafuncin da yake cikin mafi yawa daga cikin mu shi ya leading zuwa ga wannan abu. Gwamnati dai ba ta ɗaukan mataki, ta bar mutane on their own. Munafukai daga cikin mu musulmi da wanda ba musulmi ba, ana magana so-called abin da mutum yana da freedom of expressions. Mu kuma abin da muka sani a rights ko a human rights, amma wannan fundamental rights waɗanda a enshrining constitution, suna nan a constitution, wanda sun fi kowane provision na constitution ƙarfi. Mun san cewa inda damar ka ta tsaya nan ta wani ke farawa.
Dan kana da damar ka faɗi albarkacin bakinka ba shi zai baka dama ba kuma ka yi zagi ga addinin wasu ko ka zagi wani. Dan kana da damar ka faɗi abin da kake so ba shi ke nuna ka tozarta wani ba. To don haka wannan sakacin gwamnati da rashin ɗaukan mataki idan waɗannan abubuwan suka faru shi ya leading zuwa ga wannan. Ba kowa za ku zarga ba. Ni ban zargin wanda suka yi wannan aikin, ni ina zargin gwamnati. Ina zargin gwamnati akan ita ta yi sakaci har wannan abin ya faru. Saboda duk inda aka zo bata ɗauki mataki ba, kuma ko gobe bata ɗauki mataki ba, mutane they are ready su ɗauki mataki ga hannunsu. Wasu suna magana cewa abin nan, ɗaukan mataki da hannu. Yanzu lokacin da gwamnati ta kasa ba mutane zaman lafiya, ba har wasu gwamnoni muka ji ba irin su Masari suka fito suka ce mutane su kare kansu, su kare dukiyarsu, ko ba haka aka yi ba? To yanzu saboda gwamnati ta kasa kare ku, ta kasa kare dukiyoyinku, har gwamna ya fito ya ce ku kare kanku, jama'a musulmi masu ruwa da tsaki suka ce su kare kanku. To yanzu sai mu tambaya, yanzu mutuncin annabi ya kai a abin nan, darajar rayukanmu da dukiyarmu ta kai darajar mutuncin annabi? In dai har ana kira mu kare kanmu saboda 'yan ta'adda sun hana muna shakat. Don haka, kamar da ni ce, ƙa'ida ta addini ba a yadda ka ɗauki mataki a kanka, kuma wannan ma magana ce ta malamai, ba nassi ba ne na shari'a. Nassi kan na shari'a, a tarihance an samu waƙi'a biyu ta faru. Wata baiwa ta wani sahabi, ita ma kamar irin wannan Deborah take, kullum tana zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana ta jan kunnenta saboda ba musulma bace. Wata rana da ta ƙi bari, sai ya sa kawai abin nan, ya sa wani makami kawai soke cikinta. Aka ruga da gudu aka gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani fa ga abin da ya yi. Annabi ya kira shi, ya ce, me ke faruwa? Ya ce, ya Rasulullah, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kowa ya sani tana zagin ka, na hana ta, bata bari ba. A ƙarshe na halaka ta. Annabi ya ce, wa damuha hadar. Jininta ya zama jinin banza, an kashe banza. Wannan hadisi yana cikin Irwa al-Ghalil. Haka Sayyidina Ibn Abbas, wannan hadisi na farko Sayyidina Ali ya rawaito shi, hadisi na biyu Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, shi ma haka aka yi, wata ta zagi ma'aiki. Da annabi ya zo ya ci cewa abin ya ce damuha hadir. Annabi bai ce mista baka tsaya hukuma ta ɗauki mataki ba. In wai har haka mutane suka son mu ce, magana ce ta malamai, magana ce ta malamai cewa hukuma abin nan mun ji haka ake so ga tsari, amma ba nassi na shari'a ba. Nassi na shari'a wasu sun zagi annabi an kashe su. Don haka in gwamnati na son zaman lafiya, to dole a ɗauki mataki. Ni dai na san babu musulmin da ke zagin kiristoci, don musulmi ko musulmin banza ne, wallahi kiristoci ba su dame shi ba. Me yasa kowane lokaci duk aka kwana aka tashi su ke tsakulo mu? Kuma mu ba mu da zuciya? Ba mu da zuciya? Yanzu kai a matsayinka da kake ganin maganar da nake ba daidai ba, gobe ka samu kanka in gobe alkiyama kuka haɗu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye ka lokacin da wata ta zage ni aka kashe ta, me kace? Ka tuna tunanin da zaka ba annabi. Ni da wallahi ina da ansa da zan ba annabi. Zan ce, ya Rasulullah, na ji ciwo kuma na ce wannan abin tunda hukuma bata ɗauki dama, mu kuma mutane su ɗauka mu kansu da abin nan. To sai ka san yadda zaka ƙarasa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ta wannan nake kira da ɓangarori da dama. Na farko, ɓangaren gwamnati. Kamar da nace, ta ɗauki mataki. Abubuwa ana bari sai sun lalace sannan a zo a yi ta kuka. Matsalar nan ta security ya kamata tun daga nesa a ɗaukan mata mataki, ta Fulani ɗin nan da makiyaya, ya kamata kafin ta lalace aka bar ta har ta zo ta zama out of control. To ko wannan matsala a sani tana iya jan yaƙi. Wani ke gaya min daga garin Sokoto yake cewa wallahi wannan abin ma da aka yi da dama ne. Sauƙi ne Allah ya kawo aka kashe ta. Da ba a kashe ta ba a san iyakar rayukan da za su salwanta ba, saboda matasa sun shirya cewa za su afka ma Kiristoci.
Kaga da sun afka su kuma wasu inda musulmi suke abin nan minority, su ma za a yi abin nan. Shikenan, yanzu ba magana ku ɗan siyasa masu son 2023, babu ta. To don haka sauƙi ne ma Allah ya kawo, da yanzu ana na ana faɗan addini a wannan ƙasar. Dan musulmi ko musulmin banza ne. Wa'annan wanda suka yi wannan aikin babu malami cikinsu. Wallahi wani wiwi ma yake sha. Ko ba haka ba? Wani ɗan capsule ne, amma a ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai kuna ga an wiwi da ai an wiwi ne da gani suna da amfani wani lokaci. Wallahi. Yanzu ai irin mu ɗaliban ilimi abin nan mahiwa munafunci ya cika muna rayuwa. Da gudun wani mai kuɗi wanda ke baka wani ƴar shinkafa abin nan. Saboda wannan ba ra'ayi ne mai sai ka kama ta kariya. Babu wani mai gemu, babu wani malami a cikinsu. Kishi ne na addini da Allah ya saka musu. Don haka muna kira da gwamnati ta ɗauki mataki. Abu na biyu shine 'yan siyasa su kama bakinsu. Mun ji wasu 'yan siyasa sun fito suna magana wai abin da aka yi ba daidai ba. Ai, waɗanda kuke son ku yi pleasing ba su yadda da ku. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wallahi ba su yadda da ku. Akwai wani ɗan siyasa wanda ana gani yana cikin waɗanda ake tunanin shugabancin ƙasar nan. Baka gani irin comment da aka yi da shi ba. Aka yi mashi akan yayi wannan magana. Shin alal aƙal in baka magana baka kama bakinka? Duk abin da ka waki sai ba ita za su yi da kai ba. To don haka 'yan siyasa su kama bakinsu. Wallahi addini ga abin nan ko mutum lalatacce ne bai da a walakanta mashi addini. Na uku, wa'annan so-called woman right da masu activist ɗin nan. Akwai wata abin nan bintsirarra ana ce mata ko Aisha Yusuf, tana maganganu akan addini. Ta yi hankali, ta yi hankali, addini ba abin wasa ba ne. Duk can magana da take yi akan gwamnati ta siyasa, 'yan siyasa su har ita ta sani, mu babu ruwanmu da su. Amma in ta taɓa addini, to ta kuka da kanta. To duk ire-iren su wannan activist ɗin nan da ake ce ma activist, to su yi hankali da kansu. Mutanen gari su ma a riƙa kwantar da hankali. Idan abu ya faru, a tsaya a tantance, a tsaya kuma a gaya ma magabata. Wannan shine abin da shari'a ta karantar da mu. Lalle baya da kyau idan aka ce kowa ya ɗauki mataki ga hannun shi, to me amfanin kafafen abin ga jami'an tsaro? Duk yadda muke ganin jami'an tsaro ba su ƙoƙari, wallahi suna ƙoƙari. Yanzu da babu wannan police stations ɗin nan da muke gani, da zama da masu ya muna wahala. Kuma duk da cewa kana raina su police ɗin, in yanzu ne ma abu can kai wajen su, ko ba haka ba? Ko yanzu haka canza kana wajen su. Kuma yanzu da an ce za a kai ka wajen police sai an taka ta kaɗa. To don haka mu yi haƙuri, mu zama mutane masu tsari kamar da addini ya shirya muna. Mu riƙa tuntuɓa abin nan, mu riƙa kai abubuwa wajen da shari'a da hukuma ta ce a yi. Bayan haka kuma muna kira ga mutane musulmi, musamman lauyoyinmu, irin wannan abubuwa kada su yi wasa da su, su riƙa bin su har sai an kai ƙarshe. Kada a yi kawai a zo a yi ta abin nan babu wanda ya magana. A nan zan dakata da yake lokaci ya tafi. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure Allah shi shafe cikin zukata ya gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.